Assalamu alaika ya abal batuli Muhammadin al-Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. ‘Yan uwa musulmi, sanarwa ta gabata cewa a irin wannan rana a daidai wannan lokaci za mu sauke wata wazifa da ainihin ta hau kanmu, ita ce ta ainihin jajantawa ma'ahalul baiti alaihimussalam bisifatin amma, sannan jajanta ma mawali inda duk suke a duniya bisifatin khasa, sannan jajantawa daga sahibul asri zuwa ainihin maraja'ai da kuma Sayyidul Khomeini ƙuddisa sirruhu da kuma shugaban musulmin duniya Sayyid Alil Khamenei hafizahullah wa damallahu zilla, da kuma maulanmu, ƙuduwanmu, hujjanmu a wajen Allah, gatanmu, jagora Sayyid Zakzaky hafizahullah, wanda a irin wannan wata rana irin ta jiya 28 ga watan Safar shekara ta 11, Allah maɗaukakin sarki ya nufi manzo Allah ya koma rafiq al'a'ala ta hanyar hannun maƙiya, inda ainihin a irin wannan rana ya zamana aka shayar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi guba, wanda a irin wannan yanayi kuma har ta Allah ta kasance. To jiya ne ita wannan rana ɗin, amma mu a wannan da'ira ɗin mun saba tun ainihin bayan a samun 'yancin su jagora da suka fito daga kurkuku, to duk irin waɗannan ranakun mukan basu mu'addala su sai an gabatar a can Central daga Abuja mun ji abin da aka yi, ko kuma girmamawa dai an gama can sai ya zamana mu kuma sai mu yi namu. To wannan ma dai haka ta yi, sai muka sanya ɗin je za mu yi. To kuma ko da ainihin na tura ma Malam Yakubu ya gani sai ce a dai yadda aka saba cewa a kai shi bayan an saurari wanda ya gudana a Abuja, mu kuma wansa yake sai mu yi. To wannan ya kawo mu a yau, in akwai wanda zai ce to ko da jiya ne. Wannan shine mu abin da ya kamata muke yi a nan. To insha Allahu kuma Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wannan bagire namu mai albarka, inda muke gabatar da irin wayannan ainihin nishaɗat namu na zikiriyat, waɗanda suke masu daɗi da waɗanda suke marasa daɗi. Wanda ita biyayya ana yin ta ne cikin abubuwa guda biyu, cikin rashin daɗi da cikin daɗi. Ba zai yiwu ba a ce yanzu wannan wata da zai kama mai ta murna da maulidin manzon Allah, sannan kuma sai abin da ya shafe shi wanda ainihin ya bakanta ainihin rayuka sai ya zama na bamu da hannu. Wato a ce sai lokacin da za mu sha daɗi sannan sai mu tafi, amma lokacin jajanta sai ya zama bamu da hannu. To wannan ainihin baya daga cikin biyayya. To a daidai wannan lokacin insha Allah wanda zai gabatar mana da wannan jawabi na zikira na wafatin manzon Allah ko istishhadin manzon Allah ko ma dai menene, to insha Allah muna tare da ainihin malaminmu Malam Shehu Usman Dalhatu Karkarku, wanda muke fata Allah maɗaukakin sarki ya yi masa buɗi cikin abin da zai faɗa, ya kuma wasa'a masa darajar wannan gida ɗin. Duk abin da zai faɗa Allah ya masa ramuni, ya zama na cewa ya faɗa mana abin da zai yardar da Allah, mu kuma mu samu shiga cikin wannan, kuma ya faranta ma jagora. Da wannan insha Allah nake gabatar da su malam. Falyatafaddal Sheikh masabuqan bi salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ‘Yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To da farko dai muna miƙa ta'aziyar mu Ga ainihin Ahlul Baiti alaihimus salam, muna miƙa ta'aziyar mu ga ainihin jagoran al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Muna miƙa ta'aziyar mu ga sahibul aswad zaman ajalallahu farjahu sharif. Muna miƙa ta'aziyar mu ga jagoran mu Sayyid Ibrahim Yakub Zakzaky a wannan nahiya, da kuma sauran masalihan bayi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da kuma waɗanda suke raye ma baki ɗaya, da kuma ya junanmu mu ma, domin wannan rashi ba ƙaramin rashi ba ne. Duk rashi rashi ne, amma rashin manzan Allah ya share kowane rashi, ya fi kowane rashi. To sannan kuma a 28 ga watan Safar, wanda yake shi ma ga wata ruwaya a rannan ne Imam Hassan al-Mustapha shi ma ya shahada. To wannan wafati wanda akan ce masa wafati ko kuma mu ce masa shahadar manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam ya kasance ranar 28 ga watan Safar, kamar yadda ya gabata cewa jiya ne 28 ga watan Safar. Hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam bayan hijira na da shekara 11. To malamai dukkanin mazhabobi sun haɗu kan cewa manzon Allah sallallahu alaihi shahada yi. Sai dai wala Allah shahada ɗin wasu masu ƙoƙarin rufe wasu abubuwa sai suka ba da wasu dalilai, shine dalilin shahadar. Kamar wanda suke da ra'ayin cewa manzon sallallahu alaihi wato wata bayahudiya ce a yaƙin Khaibar ta ba manzon Allah sallallahu abinci ko kan akuya ta zuba guba a ciki sai ya ci. To wannan guba ce sai ya zama dai tunda Allah ta'ala aiko shi sai ya kammala saƙo, to sai ya zama wannan guba ba ta yi tasiri ba sai da ya gama isar da saƙonsa, sannan guban ta taso, shikenan ta yi sanadiyar ainihin wato wafatinsa. To kaga su ma sun yarda cewa shahada ce, amma sai suka ce ta wannan fuska ɗin. Amma wannan ƙirƙire ne gaskiya, gaskiyar magana ƙirƙire ne, saboda abin da aka yi a baki ɗaya za ka iske malamai in banda kaɗan da suka wuro irin wannan ruwaya ɗin, za ka iske da yawansu sun tabbatar da cewa a halin rashin lafiyansa ne aka ɗura masa wannan guba ɗin, ba wancan ba ne na tsawon shekaru. Malamai da yawa daga cikin malaman mahadda na sunna sun yarda ma manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam guba ne wanda ya zama shine dalilin wafatinsa. To kuma wannan sai ya ƙara gaskata cewa ainihin wato tun daga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma a'imma alaihimu salam baki ɗayansu shahada suka yi, baki ɗayansu shahada suka yi. Lokacin da manzon sun ya zo ya ban kwana da ahlul kisa'i ko iyalan gidansa, ya sumbanci Imam Hassan alaihi salam a bakinsa, ya sumbanci Imam Hussein alaihi salam a wuyansa. Suka ce, ah, ya Rasulallah, ya ka sumbanci wannan a baki, wannan ko ka sumbance shi a wuya? Ya ce, wannan na sumbanci bakinsa domin guba za a bashi shahada, wannan kuma na sumbanci wayansa domin takobi nan zai yanka wuya. Kaga tun lokacin da ya zo wafati. To kaga wannan ya gaskata cewa lallai manzon sallam guba aka bashi. To ajalinsa ya yi kwana 17 yana jinya. Kwana 17 ya jinya. Ya fara jinya ɗin ranar Laraba. Ya fara jinyansa ranar 11 ga watan Safar, ranar Laraba. Ya yi wafati ko ya yi shahada ranar 28 ga watan Safar. Kaga duk in ka tattara zai baka kwana 17. To, ajali ga wanda suke cewa wasu ma suna da ra'ayin cewa a'a, ai yayi wafati ne Irin rasuwa ta kowa da kowa, rasuwar al'ada, rasuwar al'ada, rashin lafiya ta zo, shikenan, rashin lafiya in ta zo shikenan, kuma sai ya zama daga nan ajali ya sauka. To shi nasa ya yi wannan ciwo ɗin, ciwon da za a iya tashi, ciwon da za a iya tashi. To amma cikin ciwon wannan sai suka ga cewa tunda an samu dama gashi ya kwanta, yana kwance bai da lafiya, to bari su aiwatar da nufinsu. Tunda dama manzon sun ya gaya musu cewa lokacin ƙarshen rayuwarsa ya kusa, wannan kuma tun a aikin haji, ba ma tun a aikin haji, tun cikin watan Ramadan ya ce ma al'umma ko ya gaya masu sahabbansa cewa duk shekara mala'ika Jibril salam yakan sauko ya zo su yi dirasan Alƙur'ani, amma wannan shekaran ya zo sau biyu, wanda ya gwada cewa daga wannan Ramadan ɗin ba zai ƙara ganin wata Ramadan ɗin ba. Kaga alamomi ne sun san haka nan. Sannan kuma ya ce musu da aka zo aikin haji, ya ce musu wannan shine hajjin bankwana. So daga kowa da kowa, duk inda musulmi yake, duk wanda ke da iko ya je hajjin bana, a haɗu da manzan Allah sun ya kwatanta ma al'umma aikin hajji. Kuma shine hajjinsa na farko, kuma shine hajjinsa na ƙarshe. Ma'ana wani hajjin ba zai dawo ba, manzan Allah sallallahu ta'ala sun yana nan dare. Alama ta biyu kenan. Alama ta uku ita ce ana gama aikin hajji aka dawo, aka kamo hanyar dawowa, ya gabatar da wasiyinsa, khalifansa Imam Ali alaihi salam a Gadir Qum, wanda ita ma wata alama ce. To tun a lokacin ma dai, musamman ma lokacin da aka gabatar da shi Gadir, to waɗanda suke hankoran cewa, har ma akwai wanda suka faɗa miraran cewa ba za su bari Imam Ali alayhi salam ya masi ne khalifan manzan Allah ba, ba zai yiwu da annabta da imama ta zama gida guda ba, duk yadda za a yi sai sun hana. To ya za su yi su hana? To dama ɗin watakila damammakin da suka yi amfani da ita a da ba ta yi tasiri ba ko ba ta yi aiki ba. Da aka karanta tarihi za a ga wurare daban-daban sun yi yunƙuri abinda suka yi na ganin cewa sun kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, banda wanda mushrikai suka riƙa yi, banda na mushrikai, a'a, wa'annan na sahabbai ne wanda suka yi yunƙurin irin wannan, wanda bai ci nasara ba. To amma yanzu daga rashin lafiya tare da shi, to kaga dama ta samu. So da a wannan rashin lafiya na manzan Allah sallallahu ta'ala wasallam, sai ya zama kafin wafatinsa sai kira Imamu Ali alayhi salam ya ce masa to, ko duke kafin shi Imam Ali ya kira Abbas ɗan uwan babansa, Abbas bin Abdul Muttalib, ya ce za ka riƙe mani ainihin biya mani basussuka na da kuma ɗaukar takalifin ainihin gadon da zan bari duka? Sai ce masa a'a, ba zan iya ba, ko ba komai ni ga shekaru, ga yawan 'ya'ya, ga abin da ke hannuna ba yawa. Ya yi masa tayin wannan ɗaya biyu, yana ba shi irin wannan amsa ɗin. So daga ƙarshe dai sai ce to ya kai Imamu Ali, kai kuma wannan aikin yanzu kai za a ba. Imam Ali ce masha Allah. Ya tattaro ainihin wato rawaninsa da alkyabbarsa da takobinsa da hulunansa da takalmansa da sauran abubuwa baki ɗaya tattara ya miƙa ma Imam Ali alayhi salam, ce ga su. Wannan yana alamta ma al'umma cewa yanzu fa ana shirin tafiya koma zuwa ga Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma yayi shela, duk mai binsa bashi ko wani haƙƙi ko ma menene, na magana ne, na aiki ne, na menene, duk wani wanda ke da wani haƙƙi a kan manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam wanda bai masa daɗi ba, to ya magana. Aka yi shela garin Madina, ba wanda ya yi koke, Sai mutum ɗaya ya yi koken cewa wata rana manzon sallam, ruwaya biyu, yana gyara sahu ko kuma ya ɗaga abin bugu zai bugi dabbarsa, in sahhat ta'bir, idan wannan haka yake. To sai ya samu shi wannan mutumin a ciki. To sai ce, to ya Rasulallah, ni ba na san ba da gangan kai mini ba, amma dai ka doke ni a ciki na, so da ka ina son in rama. Sai manzon sun ce, to da bulala na buge ka ko da sanda? Sai ce da sanda. Sai ce to, sai manzon sun ce a kira masa, a kawo sanda. Aka kawo, ya miƙa masa, ya ce to ka buge ni ka rama. Sai ce to ai ni sanda ka buge ni bani da riga a jikina, kai kuma yanzu ga kaya a jikinka. Sai manzon ya ɗaga rigarsa ya ce to ga cikin nawa, rama. Ya karɓi sanda, sai ce ya Rasulallah, ina neman izininka in sumbanci cikinka. Ya ce masa a'a, ai ba haka muka yi da kai ba, za ka rama bugun da na yi maka, ka rama ko kuma rama za ka yi koko yaya? Ya ce to ya yafe, amma yana son ya sumbanci jikin manzan Allah sun albarkacin wannan sumbantan jikin manzan Allah sallam, yana neman Allah ta'ala ya yafe masa zunubansa ya kuma ‘yantar da shi daga wuta, kamar yadda jikin manzan sun ba zai shiga wuta ba. Ya ce ka yafe? Ya ce eh. Ce to sumbanta. Sai sumbanta. To wannan sai ya zama dalilin shigansa aljanna kenan, albarkacin sumbantan jikin manzan Allah sallam. So da a wannan kadiya ana so a gwada ma mutum kar ya je lahira da haƙƙin wani. Ga manzan Allah sallam ya bar duniya ba mai kuka da shi, ba wani mai kuka da shi, ba wani wanda zai ce ga kaza an yi kaza, an masa kaza, an masa kaza. An lura da wannan. Sannan kuma har yanzu waɗanda suka ƙwace Fadak ɗin Sayyida Zahra salamullahi alaiha da sunan cewa ba a gadon annaba da manzanni, abinda suka bari na baitul mali ne. To kana tsammanin sanda ya ɗauko takobin nan da waɗannan kaya, su takalma ne, su wane ne, su alfadari ne, da doki da hadda jaki, me kake tsammani inda bai ba Imam Ali ba, me zai faru? Da shi ma za su ƙwace su ce na baitul mali ne. Ita Sayyida ma, ita ma ya bata Fadak gaban jama'a sun sani, amma suka yi me? Suka yi ƙememe suka ƙwace. So da kaka manzon sun ya bi yayi irin waɗannan abubuwa ɗin bainar jama'a. To sai kira jama'a ya ce a zo, zai wasiya gaban kowa da kowa. Suka zo. To akwai waɗanda suke kallon cewa wannan wasiya ɗin ko wasiya zai ko wani bayani zai, sai su ma suka aika ma mutanensu, bizat suka aika ma iyayensu. Shine ya kawo shi Umar bin Al-Khattab suka zo. To lokacin da ciwo ya tsanani, sai ce ku bani abin rubutu in rubuta muku abin da in na rubuta muku shi to ba za ku ɓace ba har abada. To shi Umar da ya taho, sai ya taho da jama'ansa suka zo. To manzon sun yana cewa a kawo takarda da abin rubutu ya rubuta musu abin da bayan ba shi nan ba za su ɓace ba. Sai ce a to shi a wata ruwaya an ce ya san abin da manzon zai rubuta. Shi ya yi idrakin ya san abin da zai rubuta. Me zai rubuta? Zai rubuta abi Imamu Ali alayhi salam, wanda su kuwa ba za su yarda da wannan ba. So daga sai ce kafana kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. A bashi mana. Sai ce a ai ya ruɗe ne, wal iyazu billah. Wato tsananin ciwo ya yi tasiri a kansa har wal iyazu billah, kamar da suke cewa wai ya fita hayyacinsa. Saboda haka wani abu ma daban kawai zai rubuta mana, maimakon a bashi ya rubuta wani abu wanda ba shi ba, to kawai a ce littafin Allah ya ishe mu. To sai A wurin sai aka samu ra'ayoyi guda biyu, da shi ra'ayinsa da mutanensa sai suka riƙa cewa ka a bashi, ka a bashi. Wasu suka ce a'a, a bashi mana, a bashi mana. To wannan al'umma to a nan sai ya zama al'umma ta rabu biyu, wasu na cewa a ba da, wasu na cewa ka a bashi. To duk da ba a bashin ba, duk da ba a bashin ba, to kuma ya yi wasiya wanda kowa ya ci a lokacin. Kuma ita wannan wasiya ɗin kamar tana daidai da kamar ya rubuta ne. Ya ce to ina muku wasiya da abubuwa guda biyu, littafin Allah da itirati ahla baiti. Ina muku wasiya da littafin Allah alƙur'ani da kuma itira ɗina Ahlul Bait alaihi, waɗanda in kun bi su to ba za ku ɓace ba har abada. To amma siyasar mutanen da suka ɗaukan ma kansu wani abu bisa san rai, to wa'azi baya magani, tunatarwa ba ta magani. Kuma ko yanzu mutum ya ɗaukan ma kansa wani abu wanda yake ba daidai ba, abin da yake ba daidai ba, zuciyarsa tana gaya masa abin da kake ba daidai ba, to kai masa wa'azi baya magani, don ba zai yadda ba, zai ƙara ma nausawa cikin daji. To haka sai zan wancan karatun, wancan rubutun suka hana. Yadda aka zo ma aka ce musu haka, kawai sai suka juya hadisin, tunda su ma Larabawa ne, sai suka samar da hadisi su ma, suka ce abi khalifofi guda huɗu, kuma abi sunnan annabi. Itirati ba ta kawo ta ba kwata-kwata, suka kawo da tunanin daga nan. To haka nan manzon sun ya ce musu su je su kai hari a maguzawan Siriya na wannan lokacin na Sham, wanda suka yi kulle-kulle da shirye-shiryen za su kawo Madina hari. Manzon sun ya ji wannan, to kuma ga rashin lafiya wanda shi ba zai iya jagorantar wannan yaƙin ba. To maimakon su kawo hari, to su aje musu. To sai ɗora a Usama bin Zaid, ya ce to ga tawaga nan, ku tafi ku kai wannan harin kafin a kawo muku. Sai ya zaɓi manya-manyan muhajirai, aka haɗa runduna ta muhajirai da ansar aka tafi. Ya ce to ga Usama nan shine jagoran wannan runduna ɗin, a tafi a kai wannan harin. To daga cikinsu akwai wanda suka yi hange, suka hangi cewa a'a, to suka lura suka ga cewa a'a, to ai duk waɗannan manyan sahabbai ne. To kuma dama suke da tunanin cewa in manzon sun ya rasu, to ba za su bari Imam Ali alayhi salam ya kai khalifa ba, su za su hau khalifanci, saboda kar su rasa shugabanci. An je tun Makka sun yi da'awa, an yi da'awa tare da su, sun sha wahala, sun yi abin da suka yi, an yi hijira da su, an je Madina, an yaƙe-yaƙe da sauransu. To yanzu kusan daula ta kafu, addini ya kafu, an ji daɗi, ko ina ana tsoron musulmi da musulunci. So da ke saura a yi mai a ji daɗi. So da haka ba za su bari wannan wahalar da suka shawo a baya ba ya zama manzon sun yanzu ya ce musu in yayi wafati sai ɗan uwansa Imamu Ali alayhi salam, bayan ɗan uwansa Imamu Ali alayhi salam, bayan Imamu Ali to sai ɗansa Imam Hassan, bayan sai ɗan Imamu Ali alayhi salam, bayan Imam Hassan sai Imam Hussein, bayan Imam Hussein sai ɗansa Ali Zainul Abidin, shi ma bayansa sai Muhammad Baqir da sauransu har ya zuwa ƙarshe. Suka ce to shi manzon kenan mu wayo yayi mana, mu taya shi a yaƙi, muka sha wahala a Makka, muka zo Madina muka sha wahala, yanzu gashi ya bar duniya, to kuma yanzu zai zo ya ɗora mana ‘ya'yansa da jikokinsa. To mu yaushe za mu samu gajiyar wannan addini banci da jagoranci?
Ga ce to kuma yanzu gashi an tura mu yaƙi, za mu je. To kuma sai ya bar ɗan ɗan uwansa shi Imam Ali sai ya bar shi a gida. To lalle wani abu ake nufi, mu mu tafi yaƙi, in yayi wafati aka yi wani abu, to kaga mu kenan za mu tashi tutar ba. Saboda haka da suka bar Madina sai suka koma bayan garin Madina suka yi zaman su, suka ga yadda za a yi. Idan manzon sun yayi wafati, to sai su dawo sai su yi shirin zaɓen shugaba. In kuma ya warke, to kuma sai wani jikon kuma. Sai manzon sun ya ji labarin cewa ba su tafi wannan yaƙin ba, sai ya fito ya dafa ka, bai iya tafiya sai da ya dafa kafaɗin Imamu Ali alayhi salam da Abbas alayhi salam, ya ce ku kai ni inda suke. Suka kai shi, ya dafa kafaɗinsu ana tafiya haka haka, ya ce ya same su, ya ce ku da nace ku tafi wannan yaƙin, me ya zaunar da ku ana? Me ya zaunar da ku? Yaushe za a tafi? Ya yi magana, ya yi magana, amma kai ka ce magana tana shiga nan tana fita nan. Ƙarshe har da kai ga cewa ya yi addu'a, wanda wannan addu'ar da ya ɗauka cewa lalle za su ji wannan magana, tunda ba su ji wannan magana tattausar magana ba, to har ya kai ga cewa la'annallahu man takhallafa an jaishi Usama. Allah ka tsine ma wanda ya ƙi bin wannan runduna ta Usama, wanda duk bai je ba Allah ka la'ance shi. Amma duk da wa'annan maganganu da har da wannan la'anar ba su ta ba, har yau ba a kai wannan yaƙin ba, har yau. Sai suka kafa hujja wai ai cewa ai Usama yaro ne, duk shekarunsa ba su ci shekara 17 ko 18 ba. Bizata ruwaya ta ce shekarunsa 17, wanda ya ce shekarunsa 17 wata ruwaya ɗin, wata ruwaya kuma suka ce bai kai 20 ba. To duk dai ana nan. Su kuma ga sunan wasu shekarunsu 50, wasu ma sun kai 55 zuwa 60, amma shi za su bi ɗan shekara 17 a tafi runduna. To idan kana kallon shekaru ne, to shekaru ba mizani ba ne a addini. Shekaru ba mizani ba ne a addini. Tsofaffi ko tsofaffi nawa za su shiga wuta ko ma suka shiga wuta? Yara nawa suka shiga aljanna? Annaba da manzanni nawa suna ƙananu suka yi magana, kamar Annabi Isa alayhi salam, yana zanen goyo yayi aka bashi annabta, yayi magana. So daga shekaru ba matsala ba ne, matsala tana na a zuciyar shi mutum, sallamawa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wannan ji da kai ɗin nan shi ya halakar da shaiɗan. Ya ce ya Allah, ya za ka halicce ni daga wuta, daga haske, ka halicci wannan daga ƙasa da yumɓu, kuma ka zo ka ce in masa sujada? Na fi shi ɗaukaka, na fi shi daraja, za ka ƙasƙanta ni a gaban wannan? Gashi ko rai bai da shi. To shekaru ko ƙanƙantar shekaru ko yawan shekaru ba shine mizani ba, ba shine mizani ba. Yadda da miƙa wuya da umarnin Allah Maɗaukakin sarki da umarnin manzon sun shine addini, shine addini. An lura. Amma su sai suna kallon girman shekarunsu da waya da waya. To kuma dama wannan abin da suke so a zuciya sai suka kanga waɗannan shekarun. To ko da da shekarun ma ba hujja ba ne. In manzon sai ce ga wani yaro ɗan shekara 10 a bishi, za mu bi ne ko za mu ce ayo ai wannan yaron bai ma san inda aka sa gaba ba ko? To ba ma je shi Usaman ba, shi ma Imam Ali ɗin ai sun ce ba za su bi shi ba saboda ƙanƙantar shekarunsa, ga ma wanda suke da shekaru da yawa. Har da shi wanda suka zaɓa khalifa na farko, da aka dawo zaɓen aka tambaye shi, babansa ne tambaye shi, ya aka yi aka zaɓe ka kai ne khalifa? Ya ce a saboda ni shekaruna.
Ya ce to ai in shekaru ne ba ni na fi ka ba, tunda ni na haife ka, tunda shi ma sahabi ne, shi ma babansa sahabi ne. Ya ce idan shekaru ne mizani, to ai sai a zaɓe ni ne tunda ni na fi ka shekaru. Kaga babansa ma bai yarda cewa shi ya fi cancanta a khalifanci ba, amma saboda zumuɗi da jin kai da sauransu sai suka je aka yi amfani da shi, aka ce to shine khalifa, kuma shi ma san bai cancanta ba. To so daga wa'annan mutanen ba su kai wannan rundunan ba ta je ta kai wannan yaƙin ba a Sham. Manzon su kuma ya yi wannan bisa tsari da tunani na addini, cewa idan har suna nan to abubuwa za su zagon za su riƙa yi. Amma idan ya zama manzon sun tafi ba su nan sai ya wafati, to dama in yayi wafati zai ba da wasiya. Dama ya riga ya wannan wasiya din, ya riga ya wannan magana din, ya nuna musu Imam Ali alayhi salam shine khalifa. To kafin a dawo daga yaƙin nan, tunda za a yi wajen wata guda ko sama da haka nan, kafin su dawo ya yi wafati, an yi jana'iza, an gama komai. Dama mutane sun riga sun san cewa Imam Ali alayhi salam shine khalifan manzon Allah. Kowa ya sani, ba wanda bai sani ba, ba wanda bai sani ba. So daga kafin su dawo za su iske mutane an riga an yi mubaya'a, kawai tunatar da su za Imam Ali alayhi salam zai tsaya ne ya ba da ya yi bayani ya huɗu ba, shikenan an gama, ba mai ja. Wanda za su yi jayayya din suna can sun tafi yaƙi. To su kuma sai suka yi idrakin watakila abin da ake nufi kenan, so daga sai su ce ba za su je ba. An lura. To wasu ne suke da irin wannan tunanin. To saura kuma sai saura su kuma sai zama a awamu, mabiya ra'ayin wasu, mabiya ra'ayin wasu. To idan kai ya zama kai sahabin manzan Allah sallallahu ta'ala wasallam ne na haƙiƙa na gaske, sai annabi ya ce to ga abin da za a yi, ina ruwanka da ra'ayin wani? Ina ruwanka da ra'ayin wani? Ba ruwanka da ra'ayin wani. An lura? Ba buƙata ka tsaya ka saurari wani a abin da ya saba ma manzan Allah. Sai fa idan dama kana da wani abin son rai wanda kana bin son ranka ba kana bin annabi ba. To kuma wannan son rai sai ya zama har yanzu, har yanzu, har wannan zamanin za ka ji furuci daga mutane da ka ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, gara ka ce wasu ƙala Umar ibn al-Khattab. Haka ne ko? Ga masu hukumce-hukumce, musamman ma a fiƙihu, musamman ma a fiƙihu, ga abin da manzon sun ya faɗa, amma sai a ce ƙala fula, wane ya ce kaza, kuma sai ka ga na manan ake bi, kuma sai ka gan shi rubuce a littattafan fiƙihu, a rubuce an rubuta ga abin da annabi ya ce, ga abin da khalifa wane ya ce, kuma sai ka ga al'umma ɗin ta ɗoru bisa abin da wannan khalifan ya ce. Wato su khalifofin nan guda uku, su a wurinsu khalifofi huɗu ne, a uku ne. Sai da suka ga uwar bari daga bayan shekaru da yawa, sannan suka ce to yanzu khalifofin musulunci huɗu ne. Wai haka annabi ya ce. To da za ka duba addini sai ka ga wato fatowi ko maganganu guda biyu, abubuwa guda biyu. Ko fiƙihunmu yanzu in ka duba za ka ga abubuwa guda biyu kake kallo. Wato abin da yake ƙala Rasulullahi sallallahu ta'ala wasallam da kuma ƙala ha'ula'i, wayancan sun ce, su ma sai ka ji wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, inda wani wuri kaza, wani kuma shi kuma ya ce kaza, ya ce kaza, shikenan abin ya zama me? Ya zama son rai. To kuma da za ka bi waɗannan malaman da suke karantar da wannan a haƙiƙa ne, a kwanci hankali kwanci ka tambaye su gaskiyar magana hukunci kaza yaya, gaskiyar magana haka ɗin nan shine daidai, ba ƙala fulan wancan ba.
A'a, na manzan Allah shine gaskiya. Suka ce to ya ake ana bin wannan na wannan mutumin, ya ake bin na wannan mutumin? Su ce ma ai kaga tunda dai shine mutane ake yi kaza kaza, to shike. An lura. Misali, zamanin manzon sun yake cewa a mut'atani kana inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mut'a guda biyu sun kasance halas zamanin manzon sallallahu, amma yanzu na hana, duk wanda yayi zan hukunta shi. Yace mut'atul hajji wa mut'atun nikahi, auren mut'a da kuma auren da kuma mut'ar haji, wato a haɗa haji da umra. A lokacin mutane sai suka ƙi, suka ƙi. Mut'atul hajji har yanzu ana yi, yayi barazana ya gaji, abin bai yiwu ba. Har yanzu mutane an je haji, musamman wanda suka je daga nesa, sukan yi guda biyu ne, suka haɗa aikin haji da umra. To amma ɗayan daga baya wasu suka hannu suka ƙiya, ya ɗauko bulala da sanda ana bugun mutane domin a tabbatar da ainihin fatawoyinsa. Hakanan jam'i a tarawih, zamanin manzon sallallahu ana yin ta ɗaiɗaiku, kowa ya nasa ɗaiɗaiku, shi kuma sai ya haɗa, ya ce ai jam'i, a samu ɗaya ya shiga gaba, wanda har yanzu shi ake. To abinda muke so mu nuna cewa shine kada ka ji cewa ya za a ce ya hana kaza, ya hana manzon sun ya hana a bashi takarda da alƙalami. To ya yi ire-iren waɗannan gasu na yanzu ana yi, ya yi ba ɗaya ba biyu ba. So daga wannan ma da sai ka fahimci cewa ya yi ɗin ba wai ƙarya aka yi masa ba, kuma hadisan sunna sun tabbatar ba ɗaya ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, suna nan rubuce. To haka dai ta faru, ya zama dai wannan yaƙin ba a je shi ba, sannan kuma aka hana masa abin rubutu. To haka nan da aka yawaita jayayya sai ce to ku tashi ku bani wuri, ku tashi ku bani wuri. To rashin lafiya tana nan, to sai ya ɗan kwanta ya yi bacci. To wa'annan masu guba dama sun jiƙo maganinsu a cikin wani wuri, sun jiƙa, sun haɗa, sun sa da su zimman cewa a ba manzon sun wannan maganin ya sha ya lafiya. Sai aka ba mata su zo su bashi lokacin ya sha da sunan magani. To su kuma maimakon kuma sai da ya musu kashe da ya ce to dama Allah ta'ala nuna masa cewa za a yi masa wannan makircin. Ya ce to in aka kawo magani, kar wacce ta kuskura ta bani magani. Kun jiya? Suka ce eh. Kar wacce ta bani magani. Yayi kashe di, kar ku bani magani, kar ku dura mini magani. Suka ce to. Ya kwanta yana bacci. Suka ce aiko yayi bacci, yayi bacci, yayi bacci, eh yayi bacci. Suka taho da magani za su dura masa, sai ya falka. Ce menene wannan? Suka ce a magani ne wai saboda a samu sauƙi, magani ne mara lafiya ya sha magani. Ce ba na ce kakku bani ba. Suka ce to ya Rasulallah, shikenan shikenan shikenan. Ya koma baccinsa. Ashe yanzu sun ɗauko dabaran cewa ainihin yanzu su zo da ƙarfi. Yana bacci ya rufe bakinsa gam. Suka zo suka tattaru, suka daddanne ko ina, suka daddanne shi, suka buɗe bakin da ƙarfin tsiya, suka kwarara maganin nan da nan. Ba da azu sun ɗan yi ɗan tattausa, sun ɗan tattausa ba, da suka ce to yanzu kawai a daddanne shi da ƙarfin tsiya nan da nan, kawai sai a buɗe bakin a kwarara sauri da sauri.
Sai ku suka yi masa haka. Ya falka, ya falka, gashi sun riga sun ɗura masa. Ya ce ban ce ka ku ɗura mini magani ba, yanzu ban gaya muku ba. Suka ce ai muna son ka warke ne ya Rasulullah, sai muke ji ka san marar lafiya bai son magani, muna so ka warke ne. To ko sun sani ko ba sani ba, amma sun ɗura masa. Bisa mene? Bisa ya ga musu ku ɗura min magani, kan wacce ta ɗura mini magani. Amma ba su ji ba, sai da suka ɗura masa. Shi to shikenan. Abinda Allah ta'ala ya kaddara haka zai kasance, haka zai kasance. Dama su a ima, haka Imam Musa al-Kazim, haka Aliyu Rida ɗansa, haka ma a ima alaihi salam da yawansu sun san za a yi haka nan. Shi ne sanadiyar koma su ga Allah, kuma sun sani ko ba za su kauce ma wannan ba. Amma dai su mutane domin a fitar musu da hujja, a yanke musu hujja kasi, domin in sun yi yanzu sun yi mai, sun saɓi annabi, sun saɓi Allah, kuma ga son zukatansu sun yi. To ka iya cewa na waɗancan su Ma'amun su wane ne da sauransu, ai kaga to su ma dai suna amsa musulunci, suna amsa musulunci. Amma mai amsa musulunci ya zo ya zuba ma jikan manzan Allah guba da niyyar ya kashe shi, to sai in ce to shikenan ne dai faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Amma lallai akwai magana, akwai magana. Me kake nema a duniya? Me kake nema a duniya? Sarauta da iko na shekara 100, komai yawansa, bayan shekara 100 shikenan baka. Duk abin da kake nema a duniya shekara 100 ka gama, ka tashi aiki. Lahira kuma ba a san ranar da lahira za ta ƙare ba. Yaushe lahira za ta ƙare? Kwanciya barzahu akwai ranar da zai ƙare ko? Dan kwanta barzahu tsawon shekaru dubbai, ba mu san dubu nawa ba. Annabi Adam alayhi salam shekara dubu nawa yana nan kwance. Sauran annaba da manzanni ba wanda bai haura shekara dubu ba suna nan kwance. Yaushe za a tashi? Allah kaɗai sani. In an je an yi hisabi aka faɗi makomar kowa, ɗan aljanna ya tafi aljanna, ɗan wuta ya tafi wuta, yaushe kuma za a ƙare wannan rayuwa ɗin? Allah kaɗai ya sani. To me yasa za ka wofintar da rayuwarka ko ma ƙololuwanta shekara 100 ka wofintar da ita, ka koma shekarun da ba su da iyaka, ɗaruruwan da ba su da iyaka? Allah kaɗai isa ne. To amma tunda ana son mulki ko ba a san addini, to sai a halaka, sai a halaka. Irin waɗannan su suka halakar da su, su wannan son ran sai ya zama sun goyi bayan maƙiya annabi domin su samu mulki, shi kuma annabin a kawar da shi. Dama ana neman dalili, to ga dalili ya samu, sun kawar da shi, biyan buƙata ta samu. Manzon sun yana wafati, kafin ya wafati sai ya kira Imamu Ali alayhi salam, ya kira Sayyida, ya kira Hassan da Imam Hassan da Imam Hussein alayhi salam. Suka zo. Ya ce to kai Imamu Ali, ka sani bayan bani za su yi maka jayayya a haƙƙinka. Idan ka ga maslaha za ka iya karɓar haƙƙinka, ka karɓi haƙƙinka saboda al'umma, saboda al'umma ta shiryu, ka taɓa ci. Ba faɗin shugabanci ake yi ba, su faɗin shugabanci suke yi. Amma mu ko kai Imam Ali ba faɗin shugabanci, ana faɗa ne wane ne, ana ƙoƙari ne a ga wane ne zai shiryatar da mutane. Ba mulki ba ne, jagoranci ne zuwa ga Allah. Wane ne zai jagoranci mutane daidai da tafarkin Allah kamar yadda manzon sun ya jagoranci al'umma zuwa ga Allah. To in ka ga yanayi ya bayar, ka ƙwaci wannan haƙƙin da suke ƙoƙarin su ƙwata, Ka ƙwace shi domin ka jagoranci mutane zuwa ga Allah. Su in sun karɓa za su jagoranci mutane zuwa ga soye-soyen zukatansu. Za su jagoranci mutane zuwa ga soye-soyen zukatansu. In kuma kaga haka maslaha bata bayar ba, ka ƙyale su, amma kada ka sa hannunka cikin al'amuran jagorancinsu, ka sa hannu. Kamar su ce za su je yaƙi, to kar ya zama ka biye musu kai ma ka shiga cikinsu. Wayancan abubuwan da na baka, to su kuma ga suna hannunka. Ba su suka na da duk sauran abubuwa kai mani. In na cika kai mini wanka, kai mini likafani, sannan Allah ta'ala zai mini salati, zai mini sallah, sannan mala'iku, sannan kuma kai ma sai ka zo ka yi mani da sauran 'ya'yan gidana, ahalina da sauransu, sannan kuma sai saura sai su zo su ma su yi mani sallah. Saboda ka sai manzon sallallahu sai ya cika. Ita ma sai da ya mata wannan wasiya ɗin. To ke ma za su ci mutuncinki, za su ƙwace haƙƙin da na baki, kayan da na baki, za su tozarta ki, za su zubar da cikin nan naki wanda muka sanya ma suna Muhsin, za su keta alfarmarki, za su kutso har cikin gidanki. Duk waɗannan abubuwan da suka faru sai da manzon su ya gaya mata, ya gaya ma Imamu Ali, ya gaya mata, ya ce to. Sannan kuma ya sumbanci Imam Hassan, ya sumbanci Imam Hussein alayhi salam. Ya ce kuwa ga dalilin da ya sa ko kuma na sumbance ku. Kai Imam Hassan al-Mujtaba za ka yi shahada ne, kai ma ta hanyar guba za a baka ta baki, shi yasa na sumbance ka ta baki. Kai kuma Imam Hussein alayhi salam, kai kuma za su sa takobi su yanke wuyanka, shi yasa na sumbanci wuyanka. Ana haka sai ga mala'ikan mutuwa ya shigo, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Sai da sai ta je ƙofa ta ce wane ne ke sallama? Sai mala'ikan mutu ce baƙo ne. Bai ce mata mala'ika ne ba, sai ce baƙo ne. Sai ta ce masa to sai dai ka koma, yanzu manzon sun bai da sukunin da zai ganka, ka koma, yana halin rashin lafiya, ka iya dawowa wani lokaci. Sai kuma ya sake dawowa, ya ƙwanƙwasa ƙofa. Sai da ta sake koma ta same shi, ta ce mishi wane ne? Sai ce baƙo ne. Sai ce to yanzu manzon bai da halin ganinka, sai ka koma wani lokaci ka dawo. Mala'ika Jibril yana kallon alfarmar sayyida, ba zai keto ɗaki ya shigo wurin manzon Allah ba. Mala'ikan mutuwa yana kallon alfarmar sayyida salamullahi alaiha, ba zai keto ya shigo ba. Amma kaga wancan ya keta ɗakin, ya banki ƙyauren, ya zo da wuta zai ƙona gidan sayyida. Amma mala'ikan mutuwa yana kunyan ita sayyida salamullahi alaiha, bai shiga ba.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sai manzo Allah sallallahu suke cewa sayyida wane ne ke kwankwasa ƙofa? Sai ta ce wani baƙo ne, dama ɗazu ya zo, yanzu kuma ya sake dawa. Na ce amma ba ku da sukunin saurarensa. Ya ce ai mala'ikan mutuwa ne, in ya sake dawowa ki ce masa ya shigo. Mala'ikan mutuwa ya sake dawowa, ya zo ya ce Allah ta'ala na gaishe ka ya Rasulallah, Allah ta'ala na gaishe ka.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
Tunda nake ɗaukan rayuka ban taɓa neman izinin ɗaukan ran wani ba, tun daga Annabi Adam alaihissalam har ya zuwa yau ban taɓa neman izinin ɗaukan ran wani ba. Amma kai yau na nemi izininka, in ka yarda in ɗauka, in kwa baka yarda ba wahadas, Allah ba da lafiya.
Manzon sallallahu ce masa, yi abin da aka umurce ka. Yana kwance bisa cinyoyin Imamu Ali alayhi salam, ga Sayyida nan gefe, ga Hassan da Husaini wajen ƙafafuwansa. Ran mutum baki ɗaya yana nan a jikinka, ranka yana nan jikinka baki ɗaya. Sau da sai mala'ika Jibril ya riƙa tattaro ruhin manzan Allah tun daga ƙafafuwa ya zuwa sama, har ciki, har ƙirji, har zuwa fitar rai. Ya fitar da ran manzan Allah sallallahu ta'ala sallam kamar yadda ake zare gashi cikin man gyaɗa. Man gyaɗa. Ana cewa man gyaɗa fi kowane mai laushi ko? To idan za ka fidda gashi cikin mai ɗin na man gyaɗa, yaya, akwai wahala? To haka aka zare ruhin manzo Allah sallallahu alaihi. So daga masu ruwayan cewa wai manzon sun yayi wafati a jikin wance da sauransu, to duk wannan ruwayoyi ne na neman ɗaukaka da suna, da suna. Kuma wala Allah ba ita ce ta ce haka nan ba, wala Allah an faɗa ne domin girmama ta da kuma wulaƙanta manzan Allah sallallahu ta'ala wasallam, domin a ce kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati a cinyoyin matansa. Ai sai in ga kamar wannan bai dace ba. Ko kuwa in yaro ne ko yarinya ko wani abu, wannan yayi, amma a ce annabin Allah da girmansa da matsayinsa da darajansa wurin Allah, amma ya zama makomansa nan, har ma da sifanta wasu abubuwa. To su maƙiya sai su zo da wasu abubuwa, sai su ƙirƙira, sai su jingina, sun san ba za su samu karɓa ba, amma in suka jingina su ga wanda kake girmamawa, to sai ka ce to shikenan. Saboda kallon wa? Saboda kallon wannan wanda aka jingina magana zuwa gare shi. An lura, kamar yadda suka yi jayayya kan cewa an yi Isra'i da Mi'raji da manzon sallam, da gangan jikinsa ne ko da ruhinsa? Wasu suka ce da ruhinsa, wasu suka ce a da gangan jikinsa. To wanda suke ƙoƙari su ce da gangan jikinsa, da ruhinsa ne ba da gangan jikinsa ba ne, sai suka rawaito wani hadisi wai Ummul Mu'minin Aisha ta ce a daren da manzon sun aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, to jikinta da jikin manzon sun ba su rabu ba a wannan daren, jikinsu bai rabu ba. To kage kenan ba da gangan jikinsa ba, da ruhinsa. Sai suka kafa wannan hujja ɗin. To kage aka kafa maka wannan hujja, ba sai ka sallama ba? To ba sallamawa ake ba, sai a bincika a gani a ina ne, a Madina ne ko a Makka ne aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon sallam. Sai ka ce mu a Makka ne. To in a Makka ne, ita Ummul Mu'mina Aisha ina aka aure ta? A Makka ko a Madina? To kuma kenan jikinta da jikin manzon ba su rabu ba kafin a yi aure kenan. An fahimci wannan magana? To kaga cikin sauƙi sai ka duba tarihi, ka auna, sai ka fitar da natija. In aka kawo maka hadisi irin wannan, sai su jingina shi ga wanda kake ganin girmansa da matsayinsa domin su nuna maka lalle ka yadda. To ba kowane abu ake yadda da shi ba, za a kalli abin da shari'a za ta yadda da shi. Ba kawai an ce maka malam wani ya ce kaza shikenan suka ce to haka ne ba. Menene shari'a ta ce? So daga manzon sallam ya yi shahada sakamakon wannan gubar da suka danne shi suka bashi. To saboda haka kenan yanzu ittifaƙin malamai cewa manzon sallam shahada yi, kamar da 'ya'yansa su ma aka shahadantar da su, aka shahadantar da su. To wannan shine. To bayan wafatin manzon sallam, Allah ta'ala ya masa sallah, su mala'iku Su Imam Ali an yi masa wanka, an masa kaza, dama ya ce in na yi wafati to a bisne ni a nan inda nake, inda na yi wannan jinya ɗin, to a bisne ni a nan gurin. To nan kuma aka yi masa makwanci, kuma yanzu makwancin sana nan, kuma ake ta zuwa ziyara. To Allah shi kawo mana lokacin da musuluncin nan zai koma hannun ma'abutansa, wanda suka je Karbala, da wanda suka je Mashhad, da wanda suka je duk inda waɗannan a'imma alaihimus salam suke kwance, to sun ga yadda aka ƙawata wurin, kuma sun ga yadda ake zuwa ana nema albarka da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kuma da an ga yadda aka girmama 'ya'yan manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. To ina ga a ce shi wannan wurin da hannun muwali yake, ya kake tsammani? Da a ce kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hannun muwali na, yaya? Eh? Ai ana gani a kafafen yaɗa labaru ko? Kabarin Imam Hussein, kabarin Imam Ali alayhi salam, ai ana gani yadda aka ƙawata wurin yadda. Amma in ka kalli nan ka je na Makka, na Madina, kabarin manzala, sai ka ga kawai kamar wanda ya je Kano, ya je wani gari, kada ƙauye, to bari in ce wani ƙauye, wanda ya je Kano ya dawo wani ƙauye, ya kake gani? To kamar haka ne in ka je kabarin manzan Allah a Madina, ka kwatanta shi da kabarin Imam Hussein alayhi salam, to abin da za ka gani kenan, lalle sun tozarta addini, sun tozarta kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun tozarta martaban manzan Allah sallallahu ta'ala wasallam. Fatanmu shine ikon musulunci ya dawo hannun muwali, ya dawo hannun muwali. Kaga addini, kaga ɗaukewar al'umman musulmi, kaga yadda wannan rigingimu da waɗannan matsalolin da muke fama da su, da yadda mutane suka tinkari halaka, al'umma sun tinkari halaka, malamai sun ruɗe, ballantana almajiransu. Da an bar yadda manzon su yayi wasiya a bi Imamu alayhi salam, to da ba a samu wannan matsalar ba. Da yanzu ba mu da matsalan waɗannan ƙasashen kafiran nan, da yanzu ba mu da matsalan matsaloli na cikin gida na musulmi, ko matsalolinmu na nan cikin gida yanzu da babu shi. Musulmi na hararan musulmi, musulmi na hararan musulmi, ba ma harara ba, kisa, kisa. Musulmi na sai da musulmi, musulmi na sai da musulmi. Kwanakin baya mun je mun ma Malam Jamilu Haruna ta'aziyya. To sai ce mu je gurin wani baban wani ɗan uwa. An kama su, amma sai aka ce su kai miliyan 2. Sai ɗansa ya kai miliyan 2 ɗin. Sai suka saki baban, sai suka kama shi, shi ɗan. Ya ce to mu je wa masa ta'aziyya. To daga cikin mutanen da aka kama, to sai aka ce, sai wasu suka je suka ce to ga don Allah suna roƙon a yi musu afuwa, a ba su danginsu ga kuɗi. Suka ce ai mun riga mun fansar da su, mun fansar da su. An san fansarwa? Wato kama a ce to mun sarar da su, an ba da su sari, wanda ya karɓi sarinsu ya ba da kuɗi an karɓa. So daga mu yanzu ba mu da adalci tunda mun ba da su sari mun karɓi kuɗi. Ana sai da abu 100,000, ka ce to yanzu kai ga 50,000, ko kuma ka ba da 100,000. Shi kuma wanda ya ba da 100,000 in aka ce gaba zai kai 120,000 ko 130,000. Sai ce ai mun riga mun sarar da su. Sai daga sai ku je ku samu wanda suka sare su, wanda suka sare su, ba sara na wannan ba, suka yi sarin su. Insha Allah. To insha Allah. An lura? Suka ce sun sarar da su. Musulmi zai sari ɗan uwansa musulmi ya karɓi kuɗi, a bashi kuɗi ya saida shi. Sakamakon me? Sakamakon ƙin bin wasiyar manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Me maganin wannan? Kiran malam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.